Za mu tafi Goron Dutse.
Sai ku zauna.
Za mu zauna tare da kai.
Ɗan siyasa Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda kenan, sanye da farar shadda da hula ƙube, riƙe da robar ruwa a hannunsa, a yayin da yake ƙoƙarin shiga wata farar mota da za ta ɗauke shi zuwa gidan yari, bayan da kotu ta tura shi gidan gyaran hali kafin ranar da ita kotun za ta sake sauraron ƙarar da aka shigar a kansa.
Gwamnati ina hanya zuwa.
Zargin da Ɗan Bilki Kwamanda ya yi wa jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ne dai ya kai shi ga wannan hali. Fitaccen ɗan siyasar da ya fice wajen tallata manufofin shugabannin siyasa ya faɗa komar jami'an tsaron sirri na DSS bayan da aka zarge shi da kalaman tunzura jama'a da ake zargin suna iya harzuka al'umma. Wani jami'in DSS da ya magana da jaridar Daily Trust ya ce an kama Ɗan Bilki Kwamanda biyo bayan wani faifan bidiyon wata hira da ya yi da wani gidan rediyo a Kano. Jami'in ya ce kalaman cikin hirar ne suka ɗauki hankalin jami'an tsaro har suka ɗauki wannan mataki. Bayan jami'an DSS sun kama Kwamanda dai ne suka hannanta shi a hannun 'yan sanda. Ba a ɓata lokaci ba kuma aka maka shi kotun majistare a jihar, inda kotun ta tura shi gidan gyaran hali domin a tsare shi a can. Bayanai sun nuna cewa a cikin faifan bidiyon an jiyo Ɗan Bilki Kwamanda na cewa jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso na can yana kitsa yadda za a dawowa da Muhammadu Sanusi sarautar sarkin Kano. A cikin hirar dai an jiyo Kwamanda na cewa zai iya haɗa matasa su cika tituna suna zanga-zangar da za ta sa gwamnatin tarayya ta kafa dokar ta ɓaci a jihar. Jaridar Daily Trust ta ba da labarin cewa tun bayan hukuncin kotun koli da ta tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf ne halastaccen gwamnan jihar Kano, Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda ya yi hira a gidajen rediyo daban-daban, inda yake nuna rashin gamsuwarsa da wannan hukuncin da har ya fara furza lafuza masu zafi ga shugaba Tinubu kan zargin sauyawa babban bankin Najeriya CBN matsuguni da kuma waɗansu hukumomin gwamnatin tarayya. Duk da cewa ɗan siyasar bai fitar da wata sanarwa akan umarnin tsare shi da kotu ta bayar ba, amma a bidiyon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ya ce zai je gidan gyaran hali domin ya zama silar warakar waɗansu fursunoni da zai iske a can. Kawo yanzu ba san kwanaki da lokacin da ɗan siyasar zai yi a tsare ba, amma ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ya yi bankwana da jama'a sai ranar Litinin. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.